عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فصلوات الله وسلامه على حبيبه ورسوله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه واستنى بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Bayan gaisuwar addinin Musulunci, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, da ya ƙaddare mu da rayuwa zuwa wannan rana ta Asabat alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda wannan ƙungiya ta saba, wannan rana an zaɓe ta ne domin gabatar da wannan semina wadda aka zaɓi manya-manya daga cikin malamanmu waɗanda za su gabatar da littafi ne na musamman wanda Ibn al-Usaimi ya rubuta mai suna Al-Usulu min Ilmil Usul. Wannan littafi yana karantar da usulul fiqhi. Malamai in aka ce usulul fiqhi sun san abin da aka nihi, kuma za mu ji menene usulul fiqhi. To wannan taro shi abin da za a gabatar, da yake Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗo muna kusan dukkanin shugabannin da aka gayyata, in ba 'yan kaɗan da muna nan muna jiran su ba, sun haɗu a wannan haɗuwa, kuma mafi yawan ƙananan hukumomi an haɗu. Don haka shugabanni sun ce a gabatar da ci gaba da gabatar da wannan a fefa mai albarka ko wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah ya muna jagora, Allah ya ba da nasara akan wannan gagarumin aiki. Abinda za a fara da shi shine buɗe wannan taro da karatun Alƙur'ani mai girma, kuma za mu ji karatun daga shugaban alaramomi na Sokoto, na Jibu Sokoto State, shine Malam Awwal Adam Ƙaurasani Sokoto Kebbi. Akaramakallahu, idan kana kusa sai ka zo ka karanta muna Alƙur'ani mai girma. Na'am.
Sokoto dai ta yi.
A'a. To bismillah, nan za ka zama ko?
Bari in sai.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سماعون للكذب أكالون للسحت، فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط، إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء.
فلا تخشوا الناس وخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Jazakallahu khairan.
Ashrafil mursalin. A shugaban wannan zaman, mai girma yayanmu Ambasada Abubakar Shehu Wurno, MD Jari da Trading Company, ɗaya daga cikin shugabanni na ƙungiya ta ƙasa, Injiniya Ahmad Maidan Tangaza, Sardaunar Tangaza da Gwadabawa, shugaban majalisar malamai tare da 'yan majalisar sa, mahalarta taro, 'yan agaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi, Allah cikin iko ne da iyawa ta yi da ƙaddarawa ta yi, kamar yadda man ka sha alwashin insha Allahu za a nemi wata rana a hidda wani darasi wanda za a karantar da mu shugabanni da sauran jama'anmu na ƙananan hukumomi, limammai, na'ibai, ladannai da sauran malamai ma na ƙananan hukumomi. Allah cikin iko ne da iyawa ta ya ƙaddare mu da cika wannan alƙawali. Sai dai abu na gaba ko kuma abin da na zan ce, mahalarta wannan taro, kamar yadda kun ka gani cewa kowane ɗaya daga cikin wanda an kai rijista ta yi cikin ƙananan hukumomin gana mu guda 23, mun nemi kowane shugaban local government shi ba mu aƙallan mutum biyar. Wasu sun yi haka nan saboda yawan local government. To kuma Allah ya ƙaddarci, ina sa ran in ba gwaran yau ba, malam sun zo ko? To alhamdulillah. To ba wata local government wadda bata rubuto waɗanda za su wakilci local government ɗin nan ba. Kuma Allah cikin iko ne ya ƙaddace ita ƙungiya ta jiha ta yi ƙoƙari ta samo littafan da za a wannan darasi na cewa duk wanda zai halarci wannan samina, to in Allah ya so ya yarda za a ba shi wannan littafi. Domin bayan an karantar da kai, to in ka koma gida ka ci gaba da bi ne, abinda baka gane ba ka nemi wani wanda ya ɗara ka sai shi fahimtar da kai. To kada mu zo samina don nan cikin Sokoto a ce kuma a ɗora wani hita ya wuce ya wuce. A'a, gaskiya ba mu yarda da wannan ba. Shi dai uzuri in ya kama an san uzuri, amma da yan ba haka ba, to duk wanda ya zo samina ga, to ba da izinin mu zai hita shi ta yi wata wurin lalura ba in ba ya nema ba. In kana da lalura muhimmiya, to ka nemi izini ka hanka ta, saboda muhimmancinta da kuma mu ya da man ka ɗauke ta. Da fatar Allah Ubangiji ya da man ka haɗu wannan wuri lafiya, Allah shi ƙaddaci a yawan nan taro lafiya, Allah kuma shi mai da kowa cikin iyalansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya nuna muna wannan rana, ranar da za a gabatar da wannan muhimmin waton aiki na ƙara ma juna sani waton game da abin da ya shahi sha'anin addininmu na musulunci. A wannan majalisa ta zauna ta tsara wa'azzuka a wannan karo, wannan sabon shekara ta hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445. Tun harkon watan Muharram, watan harko, an tsara wa'azi guda uku wanda aka yi shi ƙananan hukumomi guda uku a cikin wannan jiha tare da wannan simina. To alhamdulillahi, gashi Allah ya sa duk an yi waɗannan wa'azuka, kuma yanzu an zo ga tsarin wannan simina, wanda yake daga wannan simina to za a sanya wani tsari na gaba kuma wanda za a ci gaba da yi domin yada addinin musulunci. Wannan simina gaskiya simina ce mai tsada kuma simina ce mai albarka. Domin mi? Don abu ne wanda ya shahi sha'anin fiƙihu na addinin musulunci. Dama mun san manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda Allah ya nuha da alkhairi yufaqihuhu fid din, zai fahimtar da shi ilimin fiqihu, ilimi na addini. To wannan simina ta shahi wani wato asali na sha'anin wato tushe na al'amarin fiqihu. Don haka malamai suka yi tsaye suka zaɓi wannan maudu'i wanda an rubuce, wanda kuma aka samu littafi ne ga wani shahararren malami na duniya wa cikin malamanmu na Saudi Arabia, Malam Al-Uthaimi, Sheikh Usaimi. Shi ya yi bincike ya rubuta wannan littafi. Aka ga ya kamata gaba ɗaya wannan simina ta zan akan wannan littafin. Kuma alhamdulillahi, duk da ƙarancin shi nan Sokoto, wannan littafi ƙungiya ta bada, ta je Hakkanu ta tura an samu wannan littafi. Don haka duk wanda zai halarci wannan simina to insha Allah zai amfana da wannan littafi. Kuma ko da kamar yadda shugaba ya ambata, idan mutum ya tafi da shi gida, ko da nan bai fahimci wasu abubuwa ba ko bayani bai kai ga wasu abubuwa ba, to can gida zai samu wani aboki da za su yi wato abin nan ƙara ma juna ilimi, ko inda zai tambaya ƙara fahimta abin da ke ciki. Don haka gaskiya ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki, sannan ina godiya ga shugaban wannan ƙungiya da kuma malamai da jagorori EXCO na wannan ƙungiya na ba da haɗin kai da goyon baya akan wannan. Sannan kuma ina godiya ga dattijanmu na wannan ƙungiya, wato da kuma mawadatanmu na wannan ƙungiya da sauran al'umman musulmi da duk sun ka shigo domin haɗa wannan semina. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki da ya haɗa muna lahiya, Allah ya sa a yi wannan karatu lahiya, Allah ya sa a ƙare lafiya. Sannan kuma kamar yadda aka faɗa tun farko, ba a yi izini mutum kawai ya tashi tahiya ta ba, tunda duk wanda ya taho nan sai da an ka aiko da suna ne kamin yau, kuma yanzu sai da an ka tantance shi ya shigo. Saboda haka ba a izini wai mutum ya shiga gari ya kama yawo ne ba, don wanga al'amari babba ne. Allah ya taimake mu. Sannan a ƙarshe ina ƙara godiya ga waɗanda mun hagayyata wato wannan taro, tun daga kwamishinan addini da Sheikh Jabir da kuma Sheikh Jabir Sani Mai Hula da kuma shugaban wannan taro wato Abakar Shehu Shamaki da kuma elda shugaba wanda yake shugaban kwamitin marayu na jiha, Alhaji Abakar Shehu Wurno. Allah saka ma wannan hurwa da alkhairi, Allah wa rayuwa albarka. Sannan da kuma Waton shugaban kwamitin amintattu na wannan ƙungiya, Sardaunan Tangaza da Gwadabawa, Allah saka da alkhairi. Sannan da kuma elda dattijo mai albarka, Alhaji Mai Akwai Jaredi, Allah ya saka da alkhairi. Duk dai ina godiya da halarta. Sannan gaba ɗaya na jimla na ce da manyan malamai waɗanda halarci wannan da kuma waɗanda ba ambata ba, duk ga sunan kowa da kowa ina addu'a alkhairi, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Hakika ganin huskokin waɗanga bayan Allah a wannan wuri to ya nuna hasken al'amari, kuma ya nuna al'amari ne na Allah. Don dama duk waɗanga da na ambata da waɗanda ba su ba an san su ga lalura addini. Allah ya saka da alkhairi. Yadda mun kai wannan muka fara wannan taro lahiya, Allah ya sa mu kare lahiya, kuma Allah ya sa mu amfana da abin da za a sanar da mu. Akwai manya-manyan malamai da an ka cinto don gabatar da wannan a fefa da wannan littafi. Don haka za ku ji wannan malaman ba sai na rattaba su ba, za a gabatar da su waɗanda yake masana ne game da sha'anin abin da ya shahi wannan fanni. Sai da muka ce to su ana muka ganin sun shaƙa sun zo sun karanta, to aka ɗauko su domin su haskaka muna. Muna fata Allah ya karɓa kuma Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ahmad Garba Abubakar, dan majalisa Alhaji Abubakar Shehu Shamaki ya wakilto ni domin in wakilce shi ga wannan taro mai albarka. Kamar yadda aka saba, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna kowane lokaci ta shirya taro takan gayyaci dan majalisa da wa'azojinta da tarurrukanta, kuma ya yi iyaka ƙoƙarin ya ga ya halarci wannan taro, sai dai takardar gayyata ta zo a makare bayan sun shirya tafiya Birnin Kebbi wajen dubin wani principal ɗinsu tun suna secondary, da shi da sauran 'yan ajinsu an kawo musu labarin cewa yana kwance bai da lafiya. Don haka dai sai suka tafi sun yi Birnin Kebbi wajen dibin wannan marar lafiyan. Akan haka ganin an sa taron ƙarfe 10, to sai ce in wakilce shi in gabatar da uzurin shi ga shugabanni, kuma da fata wannan uzuri nashi zai samu karbuwa. Yana wa dukkan baki maraba da zuwa, shugabanninmu na ƙungiya da kuma shugabanni waɗanda ke jagorancin ƙananan hukumomi da limamansu da malamansu da sauran waɗanda suka halarta. Ya nemi kuma maraba da tahowa wannan wuri mai albarka. Sannan yana kira gare mu da jan hankalin waɗanda suka halarci wannan samina cewa mu yi ƙoƙari mu yi aiki da abin da muka ji malaman nan za su karanta mu, mu yi ƙoƙari mu yi aiki da abin da duk za mu ji daga gare su. Sannan kuma a isar da saƙo ga waɗanda ba su samu halarta ba, tunda kun ga zaɓo mu an ka yi mutum biyar biyar kowace ƙaramar hukuma, saura suna can gida suna jira. Haka idan Allah ya sa aka koma gida, to a yi ƙoƙari a isar da saƙon abin da aka samu ga sauran 'yan uwa. Sannan yana godiya ga shugabannin ƙungiya tun daga mataki na ƙasa zuwa na jiha, ƙananan hukumomi da gundumomi da kuma shugabannin ƙungiya na garuruwa, cewa Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Sannan yana fata alkhairi ga mahalarta wannan taro Allah ya mai da kowa gidansa lafiya da garuruwanmu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma shugaban wannan ƙungiya ta Izala Kaduna, masu girma shugabanni na ƙananan hukumi daban-daban, shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya, wakilin chairman na Religious Committee Religious Affairs a majalisar dokoki na jihar Sokoto, babana Ambassador Shehu Wurno, dattijo Baba Jaredi, 'yan agaji, ɗalibai, 'yan midiya, ana muna sallama irin ta addinin musulunci, bi ma'ana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hakika ina tare da farin ciki wanda bai misaltuwa da kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai komi da komi, wanda cikin iyawarsa ne har ya kaddare mu da dawa mu halarci irin wannan taro makamancin wannan. Abin godiya a nan shine ina iya tuna na taɓa halartar irin wannan taro wannan ƙungiyar. So kuma cikin iyawar Allah gashi kuma yau Allah ya kaddare na kasance ya kawo min rayuwata a wannan wuri, wanda wannan lokaci daga wannan lokaci zuwa yanzu wasu suna kwanci ba lahiya, wasu ma sun bar duniyar gaba ɗaya. So tun da Allah ya ba mutum aron lokaci ya cinci kai ne cin wannan aiki na alkhairi, sai shi wa Allah godiya. Ba tare da wani dogon jawabi ba, na zo ne domin in wakilce mai girma kwamishinan ma'aikatar lamuran addini ta jihar Sokoto, Dr. Sani Jabir Sani Mai Hula, wanda shi ne ya so shi samu halartar wannan taro, amma cikin iya Allah uzurori waɗanda suka shahi addini su suka hana mishi halartar wannan taro. Cikin haka ne umarci da cewa Allah ya gaugauta, duk da muna ci wasu hidindimu, amma ce in kace in zo in wakilce shi domin wannan taro mai muhimmanci. Hakika ya je Abuja ne domin shi tattauna akan sha'ani na addini, wanda abu ne wanda zai kawo ci gaba. Kamar yadda muka sani, daga cikin ajandodin mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Ali, na ajandas akwai taimaka ma addinin musulunci. So kuma cikin iya Allah ba dare ba rana Dr. Jabir Sani Mai Hula na tashi haɗi domin shiga cewa kwalliya ta biya sabulu. Hakika ina tabbata muku zaman da yake a can Abuja, ya je ne shi tattauna da shugabannin ƙasar kan taimakawa da za a yi a 'yan gudun hijira gidaje a wannan gari, da kuma riyoji da za a yi ga dukkanin masallatin da ba su da su a wannan abin nan. Kamar yadda kuka sani, hakika duk wanda sani daga sadda Jabir Sani Mai Hula zo abun ma'aikata addini, to gaskiya an samu canji sosai domin addini ya farfaɗo. Hakika daga cikin abubuwan da yake yi, gwamnati ta ba da dama a shirya daura ta ladannai wanda za a yi musu training domin dawowa da martabar ladanai. Haka su ma limamai insha Allahu da malamai islamiyoyi za a dinga musu daura, za a ɗauki wasu je Abuja, wasu Kaduna, kai wasu hamma wajen ƙasar nan domin farfaɗuwa da sha'ani na addinin musulunci. Hakika ya ce isar da saƙo ne da kuma uzuri ne na rashin samun wannan halartar taron, kuma da fatan za a yi mishi. Sannan isar da godiya ta yi a matsayin an karrama shi, ana ganin ya cancanci a gayyace shi, aka gayyace shi, to ya ce isar da saƙo ne na godiya, yana kuma muku fatan alkhairi. Daga ƙarshe ya ce tabbata muku insha Allahu ma'aikatar lamuran addini kamar yadda kuka sani ku yaushe shirye take da taimaka ma ire-iren waɗannan ƙungiyoyi. To insha Allah ko wannan lokacin in Allah ya so duk wani abu da taso da sha wannan al'amari na addini, ma'aikatar lamuran addini shirye take ta taimaka. Sannan daga ƙarshe, sako na ƙarshe, ya ce in sanar da ku cewa wannan request ɗin da aka tura, hakika tuni gwamnati ta ba da approval. Insha Allah ba da jimawa ba za a kira ku domin ku ji abin da ake ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.